Mu da sauraronmu, kuna tare da tashar Bahasan Online TV da kuma sauran kafafen yada labarai, inda takanas ta Kano muka kawo ziyara ga shugaban wannan makaranta ta Gusau College of Health Science and Technology, inda za mu tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi wannan makaranta da ci gabanta, admission da sauran abubuwa. Za mu kawo maku wannan tattaunawa kai tsaye, inda za mu jefa tambayoyi ga babban bako. Muna so ka gabatar da kanka ga masu kallonmu da sauraronmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Murtala Haruna S. Noma Mayanci.
To, babban provost, mun ga ana harkoki na lafiya a wannan makaranta, inda muka lura da cewa kamar an lokacinka da shugabancinka an ƙara wasu kwasa-kwasai da waɗanda kuke yi waccan shekara yanzu an samu. Ko waɗanne kwasa-kwasai ne aka samu ƙari a wannan shekara?
To, kamin a yi maganar ƙari, ya kamata a yi in ɗan baku tarihi da makarantar ta kahu. Ina ganin zai fi ba da ma'ana bisa ga wannan. To, daga farko dai, alhamdulillahi, lokacin da muka yi tunanin mu buɗe wannan makaranta 2018, mun je mun haɗa kai tare da wata makaranta ta Kaduna da aka ce Womanhood, wadda yake mun zo mun ta mu shiga nan mu hita nan mu ga ya za a yi mu yi wannan makarantar. Domin mi? Domin muka diba akwai secondary school cikin wannan makarantar, wanda yake wannan secondary school wanda ke da ita shine General Ali Muhammad Gusau, kuma shi ke biyan kuɗin malamai da komai da komai. To sai muka yi tunanin, to in ya mutu wa zai ɗauki nauyinta? To sai muka yi tunanin ya kamata mu fara yin wannan makaranta ta lahiya, wanda ke koda babu shi akwai inda za a samu support a ci gaba da taimaka ma yara, wanda ke fannin secondary school kamar kyauta ake karatu, don ko sisi ba an sa ga iyayen yara. To sai muka yi wannan tunanin. To sai muka je mun akwai wata makaranta da ake ce ma Womanhood Kaduna, wata baiwar Allah ita ma ta buɗe ta tana taimaka ma jama'a. Lokacin ta zo nan wurin makarantar, sai take ta tunani ya kamata mu buɗe wannan makarantar. Lokacin da za mu buɗe, sai Allah ya mata rasuwa. To amma duk da haka ne sai muka ci gaba, ya za mu haɗa mu buɗa. Lokacin da Allah ya samu kai ƙarshe za mu buɗa, mun ka fara da kwasa-kwasai guda uku, shine irin health information management da x-ray da dental, da su muka fara. Lokacin da muka fara, to sai wani abu ya shiga, muka ga da cewa to tunda wani abu tsakanin mu da su, muka ga da cewa to bari mu nemi ma accreditation, mu yi makaranta, mu buɗe tamu wadda yake za mu taimaka ma jama'a ta nan ƙasa na nan Gusau da kewaye. Sai muka zauna muka fara cewa bari mu nemi accreditation daga board. Muka fara da health information, muka je muka isko su, suka bamu abubuwan da za mu sayi wanda yake za su zo su duba su ba mu accreditation. To alhamdulillahi, mun fara da health information, wanda yake mun biya kuɗi muka sai duk abun da ya kamata, da suka zo suka ba mu shekara 5. Sannan muka je muka yi na x-ray, su ma aka ba mu shekara 4. Sannan muka yi na dental, sannan sai muka fara kuma muka yi na community health, sannan muka yi na laboratory technician, sannan muka yi na environmental health, wanda yake alhamdulillahi yanzu magana nake maka muna da accreditation guda shidda ga hannu, sai dai waɗanda na rage sababbin kwasa-kwasan da za mu fara yanzu.
Tambayar da ni jefa ma kenan kafin wannan shinhiɗar.
Eh, exactly.
To masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da provost na wannan makaranta, wato Murtala Haruna Mayanci. Za mu so a taƙaice, duba da ƙarancin lokaci, mun same ka kana ayyuka. Su wa'annan kwasa-kwasan da yanzu za ku fara yi a wannan shekara, wa'anne da wa'anne ne?
Na farko dai za mu yi nutrition and dietetics, wato karatu ta fannin abinci da kuma lafiyar shi. Sannan na biyu za mu yi epidemiology and disease control, wato binciken cututtuka da kuma yadda za a kare al'umma kan shi. Shi ne muka ƙara yanzu bisa ga guda bakwai da aka gare mu da.
To kamar yadda ka yi bayani cewa wannan makaranta ta kafu duba da cewa kusan ita ce private school ta farko a cikin jihar Zamfara a kuma garin Gusau, wanda kowa ya sani cewa da makarantar da al'umma suka sani ita ce ta College of Health Science and Technology Tsafe. To a iya lokacin da aka buɗe ta zuwa yanzu, kamar set nawa ne na ɗalibai kuka ga cewa kun yaye, an ba su ilimi wanda ya kamata, wanda yanzu wasu suna wasu gurabe na ayyukansu na asibitota da kuma wasu makarantu wanda su ma za su ba da horo na malaman makaranta na harkar lafiya?
Alhamdulillah, gaskiya zuwa yanzu mun yaye ɗalibai set uku. Musamman akwai department da muka yaye uku, akwai inda muka yaye biyu, akwai kuma inda muka yaye ɗalibai guda. Kuma yanzu magana da nake maka, lokacin waccan gwamnati ɗauka aiki da aka yi, musamman x-ray da health information. X-ray dai duk Zamfara gaskiya babu inda ake makarantar da ake wannan kusa sai mu. To 'yan makaranta gane gaba ɗaya aka ɗauka aka sa a cikin wannan asibitota. Sannan masu health information ma sun samu aiki da dama. Sannan 'yan community ma da suka ƙare na ƙarshe, aikin da primary health care ta ɗauka, an ɗauki ɗalibanmu da yawa.
To mutanen jihar Zamfara da kuma Gusau na san sun san ingancin wannan makaranta domin suna amfana da ɗalibai. Kowane irin kira za ka yi ga uwaye domin ganin cewa sun sa ma yaransu son wannan kwasa-kwasai na lafiya, domin muna da gibi, domin za ka ga asibitota da sauransu ana buƙatar waƴannan ɗalibai masu wannan karatu? Wani kira za ka yi, mai girma Provost?
To alhamdulillah, gaskiya ba ma sai an kira ga uwayen yara ba, don abin dalilin da ya samu ka buɗe makarantar mun cimma burinmu. Burinmu dama dai a ba mata ilimi. Domin in ka duba asibitota za ka ga da cewa da yawa wasu asibitota maza ne ka diba mata. To in ka shiga yanzu ɗauke ka muka je round azuzuwan da za mu shiga, za ka ga aji akwai mutum 150 ciki, amma wajen 100 da wani abu duk mata ne. Musamman za ka ga matan aure ne, maza 'yan kaɗan ne cikin azuzuwa gaskiya. Mutanen Gusau da kewaye za ka ga mutum yana yin sabon aure sai ya kawo matar shi na makarantar, domin sun san fa'idar ta, sun san da cewa duk tsarin da ake yi na makarantar na addini ne ake yi. Don ko hijabi in mun ka baka admission sai mun haɗa miki hijabi sai ya wuce gwiwa. Sannan ga tsarin makaranta, domin makaranta addini ce. To da yawa gaskiya mutane sun yi na'am da makaranta, ga diba da cewa ba mu an na farko ba, amma in ka duba yanzu tsakanin mu da Tsafe ake competition. Don aƙalla muna da ɗalibai sun yi 2,000. To kaga ba nan cikin Gusau ba sai dai Tsafe. To alhamdulillah, gaskiya ta samu karɓuwa ga mutanen Gusau.
A zuwa yanzu, kamar yadda kusan kowace shekara ana fitar da lokaci da aka buɗe na cewa kowane ɗalibi wanda yake da credential ɗinai na SSCE zai yi apply a cikin makarantu daban-daban. To wannan makaranta taka wani lokaci ne ta ɗiba na lokacin sai da form ɗin da kuma rufewa da kuma lokacin da za a kira ɗalibai waɗanda a successful candidate domin su zo su gudanar da exam ɗinsu domin a ba su admission, duba da cewa sun cancanta a ba su admission?
To yanzu haka maganar da muke ma gaskiya mun fara sai da form farkon wannan wata. Sannan insha Allahu wata mai fita ƙarshen shi muke so mu rufe domin a fara karatu kuma cikin watan na August. Yanzu haka ana nan ana sai da form, mutane na nan suna sayen form ɗin na shiga wa'annan kwasa-kwasan na wannan
To a ina za a iya samun waƴannan fama-famai domin cikewa?
To wannan form dai muna na ɗaya dai muna sai da shi a banki a can Union Bank. Sannan kuma in ka zo nan makaranta ma kuma akwai shi. Domin aji wuri biyu, da banki da nan, da in ka zo za ka samu form ɗin.
Yanzu mai ƙarin son jin jawabi wanda ba zai iya kai kai ne banki ba ko kuma ba zai zo nan makaranta ba, yana son ya yi communicating da hukumar wannan makaranta, a wace number za a iya samun shugaban wannan makaranta domin a kira a tuntuɓa domin ƙarin bayani ko wani haske akan wannan admission?
To na farko dai number, akwai number da muke bayarwa, akwai number ta 080 69 67 91 63. Kana iya samu. Sannan kuma muna da flyers da muka aka wa mutane suna rarraba tare cikin gari domin mutane su ga kusa-kusan da suka yi musu, sai su zo su abin nan su saya form ɗin.
To muna godiya. A nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da Provost na wannan makaranta, wato Alhaji Murtala Haruna Mayanci. A madadin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo maku, Zayyanu, sai kuma ni Bello H Sani nake cewa assalamu alaikum, sai wani lokaci.